Wacce ta yi daidai da 13 ga watan 12 na miladiya 2020. Mai sauraron mu da yake a halin yanzu, muna cikin garin Doka, wacce take cikin ƙaramar hukumar Ungogo ta jihar Kano a Nigeria. Da duk waɗanda masu kallon mu a manhaja ta isar da saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka iya kama wannan maulidi da yake zuwa yanzu a da inda kake akan manhaji na Facebook a shafin zawiyar Malam Aminu Mai Diwani, Tudun Wada Bompai, ƙaramar hukumar Nasarawa ta jihar Kano da take Najeriya, ko shafin Awali Diwani Diwani, ko shafin Zuladaini Yusuf, ko shafin Kabiru Sanusi, ko shafin Umar Abdullahi, ko shafin YouTube na Zawiya kamar yadda muka faɗi sunanta, ko shafin Aminu Mai Diwani, ko shafin Amina wacce take wannan editing a halin yanzu. Saboda haka muna farin ciki a cikin irin wannan zama na tattaunawa a kan lamarin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma mai saurare, wannan karatu da zai zo ma a mahaifata ne, inda ƙasar da aka haife ni, yankin da aka haife ni, a nan muke a yanzu. Muna tare da manyan ƙasa a kusa da ni. Dattijan da yake zo da ni shine mai wannan unguwa, kuma shi jini ne na masu mulkin wannan ƙasa ta Doka. Saboda haka muna godiya ga Allah. Maulidi, kamar yadda muke faɗa a kullum kuma muke ci gaba da bayani, abin da ake kira maulidi a istilahi, a zauna a karanci rayuwar manzan Allah, a yi koyi da abin da manzan Allah ya zo da shi. Saboda abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana dangane da manzan Allah: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Hakika kyakkyawan koyi ya tabbata ga dukkanin musulmi, musamman mumini, a cikin kallon rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga wanda yake ƙaunar Allah, yake sa ran sakamakon gidan lahira. Kuma ayat sai ta ta'aqubi wa zakara Allah kasira, wanda yake ya ambaci Allah da yawa. Saboda haka Maulana Shawar Islami wa Sa'adatul Anami yana faɗa a cikin haƙƙin manzo Allah, yana cewa: wa ma nama hatta ja'ana dinu kamilan, walillahi hamdun ma ya ummu wa ma yukhas. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kwanta ba har sai da addinin musulunci ya zo mana cikakken addini, inda Allah ya ce: ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata, ko ma ballagata risalati, bambancin ruwaya ne, wallahu ya asmuka minan nas. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya isar da sako tun daga mas'ala ta neman aure. Mutum ya tashi zai nemi aure, ya nemi ga wadda aka siffanta masa, ita ma ga wadda aka siffanta. Har ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bayani cewa bincike a kowane lamari akan taƙaita bincike saboda a kawar da kai daga binciken halin ɗan adam, kawai ka bar shi da Allahnsa. Amma banda mas'ala aure. Mas'ala aure ta halatta mutum ya binciki wadda yake so ya aura, yaya danginta, yaya ɗabi'arta, yaya iyayenta. Haka shi ma mai neman, shari'a ta nuna a bincike shi daga ina yake, me aikinsa, me sana'arsa, me ɗabi'arsa. Manzo Allah ya ce: idza atakum man taradawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan wanda ya zo muku kuka yadda da addininsa da ɗabi'arsa, to wannan ɗabi'a ɗin ta hada da yin sana'a, sana'ar wacce take ta halali. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsara mana. Annabi ya dinga koya mana komai, har ta shiga bayan gida sai da manzo Allah ya nuna yadda ake yi, ga da kafar da zaka shiga, ga abin da zaka faɗa, in ka je tsugunan ma ga yanda zaka yi.
In ka fito ga abin da za ka faɗa, don manzo Allah ya gaya mana wannan. Hatta sa riga ko sa wando ko sa hula ko kwanciya bacci ko in an farka, duka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana. Ya koya mana mu'amala a cikin halayensa. Ya mallaki duniya da mutanen duniya a cikin shekarun da ba su kai shekara 24 ba, shekara 23 ne ya mallaki duniya saboda kyakkyawan halin manzo Allah. Ya zo da haƙuri, ya zo da amana, ya zo da tawazu, ya zo da kyauta, ya zo da duk wani abin da ake kiransa makarimul akhlaq, wato makarimul akhlaq, kyawawan ɗabi'u. Ya faɗa da kansa cewa bu'istu li'utammima makarimul akhlaqi, ni an aiko ni ne saboda in cika sa kyawawan ɗabi'u. Daman can annabawa suna kan kyawawan ɗabi'u, to amma Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo da shi aka yi closing ɗin kyawawan ɗabi'u. Duk ɗabi'a tana cikin halayyar manzon Allah. Saboda haka Allah ya ce mana wa in tu'i'uhu tatadu, in dai kun bi shi za ku shirya. To don uwa, wannan fa shi ake karantawa a gurin maulidi, kuma ba za mu karkare wannan tambihi ba sai mun daɗa gaya wa 'yan maulidi a duk inda suke sauraron mu da wanda za su saurare mu, ba wai a yanzu ba, a iya rayuwa in kawo sama za ka sami wannan karatu a iya rayuwa. Gurin maulidi a yanzu kamar yadda muke faɗakarwa, kuma jagororinmu suna jin daɗin wannan faɗakarwa, kullum su ne mana addu'a, suna sa mana albarka. Saboda mai? Saboda maulidi, wato ahalu turuq na sufiya su ne suke yin maulidi. To ita kuma harka ce ta ladabi, ta girmamawa, ta wato mutum ya itikadi yana da jagorori. To yana da kyau mutum ya san me jagororinsa suke yi, me aikin da jagororinsa suke yi. A yau a maulidi an shigar da abubuwa da yawa. Wani zai zo da sunan maulidi ya saki baki ya taɓa darajar sabon annabi. Wannan ba koyewa 'yan maulidi ba ce. Ko ya taɓa janibin ainihin iyalan manzan Allah, wannan ba koyarwa 'yan maulidi ba ce. Ko kuma wani ya taɓa janibin ahlul baiti rasulullahi, wannan ba koyarwar maulidi ba ce. Ko mutumin da zai zo yake kirari ga janibin annabi, kirari ga manzan Allah ya halatta, amma sai ka san abu. Tun a cikin littafin Ahadari, Malam Abdurrahman al-Ahadari ya gaya mun musulmi baligi wala hilla lahu ay yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fihi. Baya halatta ga mutum baligi ya aikata koma wani irin aiki ne har sai ya san hukuncin Allah a ciki. To harkar maulidi harka ce da muka danganta ta da babban bango, ƙololuwa ƙarshe shine manzan Allah. To ba ta kamata mu shiga harkar cewa annabi ya ce ko ga halin annabi bayan ba mu san abin da aka faɗa ba. Saboda haka muna jan hankali ga matasa wanda wannan aiki yanzu ya gama duniya, to mu san me za mu faɗa a janibin manzan Allah. Kowane irin aiki aka ce, ita rayuwa an rakaba ta ne, komai akwai a faɗin Allah. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Komai akwai faɗin Allah a ciki. Saboda haka yan uwa yan maulidi, in mun zauna gurin maulidi mu dinga yin shiru saboda girmamawa ga manzon Allah. Gurin maulidi ba gurin nanaye ba ne, ba gurin hayaniya bace, ba gurin surutu ba ne. Jiya yanzu muna da wano, gaskiya ne, ni aka fara gabatarwa, ni na fara gabatar da muhabara kafin ma in gama hattamawa. Manya-manyan malaman nan su irin su Sheikh Tijjani Bala Kala Rawi da sauran irin su Sheikh Malam Ibrahim Yashfa da sauran dai gaggan shanai duk sun zo sun saurari jawabi na. A ƙarshe da kansu suke cewa ai ka ma gama jawabi, ai abin da ka faɗa kawai shi kenan. Amma ba shi kenan ba, kowa zai zo ya faɗa albarkacin bakinsa, saboda ita gaskiya kwa ɗaya ce. In an faɗe ta, wanda yake zuciyarsa ikhlasan liwajhin lahi, shi ya san gaskiya ce.
Saboda haka gurin maulidi a yanzu yana da buƙatar nutsuwa. Shi sa alhamdulillah wannan nahiya tamu, kai mai saurare, wallahi muna jin daɗi. Allah kanci lamari za a ga an zo maulidi an nutsu, kuma haka muke so, domin nutsuwa ne take ganewa cewa muna jin abin da ake gaya mana lamarin manzon Allah. Sannan yana daga cikin abin da yake ladduba na maulidi, kada ya zama na masu gayyace-gayyace, baka san sayarin mutum ba, baka san ra'ayinsa na addini ba, kawai kai dai kaga yana burge ka, ran da ya saka ma wata magana sai ta ja maka matsala da jin ta ma. Kuma kamar da muke faɗa kullum, abin da zaka faɗa yanzu duniya ta canza, tari in kai ana ɗauka. In ka faɗa abin da baka da hujja a Alƙur'ani, baka da hujja a hadisi, to kaga ka jefa kanka cikin matsala da sarƙaƙiya. Shi yasa duk sanda muka gama irin wannan sai mu ce ga lambar waya nan, malam, abin da baka gane ba kai ba kai tambaya duk daga inda kake, duk abin da baka gane ba, abin da ya shige ma sarƙaƙiya, tambaye mu, sai mu gaya ma madogaran mu. Idan akwai saɓanin ra'ayi a gare mu, ba lalle ka yadda ba, amma dai muna da hujja yauwa, don ba a gamsar da duniya. Saboda haka yan uwa, na taya ku murna, Allah ya ƙara albarka a wannan zama. Waɗanda suka yi mana kyakkyawan fata, suka gayyace mu, suka ce za su gabatar da wannan zama na maulidi, mu ne musu kyakkyawan fata. Saboda me? Saboda kyakkyawan zato suka yi mana cewa za mu tattauna da su akan lamarin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma yadda aka ce za a tattauna akan wannan littafi na Maulana Shehul Islami Faidal Ahmadi, bayan Shehul Islami ya yi bismillah, ya yi salati ga manzo Allah, ya yi bara'atul istihlal, ya nuna irin wato imoce wacce cikin ganin jamala ta Ubangiji. Ya ce to bayan haka, yayin da Allah mamallaki na gaske ya so ya fitar da hasken shugaban samammu, ya niyya ya samar da shi halitta wacce take mai jiki da tsoka, kuma ya nufin ya samar da samammu daga tsantsar falalarsa da karamcinsa da baiwarsa, Allah sai ya ƙagi hasken Annabi sallallahu alaihi wasallam daga haskensa. Daman dai asali Allah shine haske, shi Allah haske ne, haka ya faɗa a Alƙur'ani, Allahu nuru samawati wal ardi, Allah shine hasken sammai da ƙasai, mafalu nurihi kamishkatin fiya misbah, haka Allah ya yi bayani. To kuma Allah sai ya kira manzan Allah haske, tunda ya ce qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Hakika haske ya zo muku daga Allah da kuma littafi mai bayani. Littafi mai bayani shine Alqur'ani. To cikin wannan haske na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya halitta tun kafin halittu kenan, tunda Maulana Shehul Islam ya fassara wannan cewa fa awwalu khalqillahi nuru Muhammadin wa alla li aslabil ladzina qad salamu. Farkon halittar Allah hasken manzon Allah. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya kagi wannan haske na manzon Allah kafin ya halicci hijabai da al'arshi da abin da ke gefen al'arshi. Sai ya sanya wannan haske na manzon Allah ya zama ginshiki, yana yin tasbihi ga Allah tun kafin Allah ya halicci abin da ake kira addurra lu'ulu'anya, kafin ya halicci al'arshi da kursi da shekara 200,000. Ga hadisi daga Sayyidina Aliyu ɗan Abi Talib, Allah ya girmama fuskarsa. Kullum abin da yasa ake cewa Allah ya girmama fuskar Sayyidina Aliyu, saboda bai taɓa yi wa wani gunki sujjada ba. Saboda shi a cikin yara ƙananu a zamanin da manzon Allah ya bayyana, shine farkon yaro wanda ya sallama manzon Allah, saboda raino ne na annabi. Lokacin da aka shiga cikin halin yunwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ke gaya wa Abbas dan Abdulmutallib cewa yana da kyau mu je mu rage wa Abi Talib nauyin 'ya'yansa, saboda yana da 'ya'ya da yawa kuma gashi an shiga cikin yunwa. Shine Abbas ya ɗauki Aqilu dan Abi Talib, shi kuma manzan Allah ya ɗauki Sayyidina Aliyu. Sayyidina Ali ya taso a hannun manzan Allah. Shi sa cikin yara shine farkon imani, bai taɓa yin sujada ga gunki ba. Shi sa ake masa wannan laƙabi da cewa karamallahu wajahu. To wannan hadisi nasa ne yake cewa Allah ya halicci hasken manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kafin ya halicci sammai da ƙasai, kafin ya halicci al'arshi da kursiyu, kafin ya halicci hijabai, kafin ya halicci aljanna da wuta, kafin ya halicci duniya da lahira, kafin ya halicci annabi Adamu da annabi Shisu, kafin ya halicci annabi Nuhu da annabi Ibrahim da annabi Suleiman da annabi Musa da annabi Isa. Kafin haka da shekara 624,000. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci hijabai guda 12. Hijabi na farko ana kiransa hijabul ƙudura, na biyu hijabul azama sunansa, na uku hijabul minna sunansa, na huɗu hijabul rahama, na biyar hijabul sa'ada, na shida hijabul karama, na bakwai hijabul manzila. Kai malam shiru ake mai ganguna, ba a hayaniya muna karatun maulidi mu addinin da muka shiga shi muka sani, shi muka iya, mun tsare aikinmu ne, ba a hayaniya. Mu shugabannin masu yaban annabi ne a lokal gamman Nasarawa, ni ne ubansu, wala ni ne ubansu. Suna yi na yanzu, ba a ƙarya a kusa da gida, ba a hayaniya, shiru ake yi. Ni ne uban masu yaban annabi. Allah har taro suka yi suka bani awar. Ina abokan tafiya ba ko aka je ne? Yawa taro aka yi aka bani awar, tana gida, suka ce ni ne ubansu. Yawa to tunda ni ne uban ku ko sai ku yi ina magana. Allah wallahi. Yawa ina magana sai ku yi tunda ni ne uban ku. Yawa saboda haka hijabi na shida shine hijabul karama, na bakwai hijabul manzila, na takwas hijabul hidaya, na tara hijabul nubuwa, na goma hijabul rufi'a, na 11 hijabul da'a, na 12 hijabul shafa'a. Allah sai ya tsayar da hasken manzan Allah a cikin hijabul kudura, shine inda Maulan Mushe Ibrahim shugaban masu yaban annabi na duk duniya kuma shi kuma salatan wa madahan min qad sirtu jailama zaka ji na idza khamida fikri madatu muhammadan fasirtu zaka'an asdari bi iyasi tubi'u li al-afaqu hatta ka'annani ushahidu ghaibal ghaibi duna nu'asi ra'aytu rasulallahi jada bi buguyati wa ma gaba an dara barran wala bahara ra'aytu rasulallahi nassa bi annani safirun lahu fil kainati mukhallis ra'aytu rasulallahi jahran wa yaqzatan ببارز هل ذاك المحل محله وفي الحج يوم العيد بالخيف من منن جهارا أتاني المصطفى بالملائكة. Mai yawan annabi kaji abu salama waɗannan baitoci na jawul islami. Abani wa atani wa ajzalana lahu wa hatta haba ma zikruhu ghairu jaiz. To jawul islami yake faɗa a dangane da irin wannan ijabai, yana cewa laqad abadal maula wa ma samma abidun suwahu fa min anwarihi al-arsh wal falak. Shi manzan Allah ya bauta wa Allah tun lokacin da babu mai bauta. Fa min anwarihi al-arsh wal falak, daga hasaken manzan Allah ne al'arshu da falaki suka bayyana. Shine Muhammadu khairul khalqi la tasni min malak. Shi annabi Muhammad shine fiyayyar halitta. Kar ka togace mun ka ce har mala'ika. Annabi ya fi kowace halitta, wanda yake gabansa Allah kaɗai. Kar ka gaya mu au har mala'ika ce a wa ke maganar mala'ika? Ana maganar manzo Allah, wa ke ma maganar mala'ika? So ya mala'iku ne ta nake dai komandan su jagoran su mala'ika Jibrilu. To yaron gidan annabi ne, yaron gidan annabi ne shi Jibrilu.
Taraddada Jibril al-Aminu li ahliha khadiman wa Mika'ilu wal amru ajsamu. To saboda haka aka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya tsayar da shi a cikin waɗannan hijabai ya dinga yin ibada. Allah ya tsayar da shi a cikin hijabul qudara shekara 12,000 tasbihi yake subhana rabbiyal a'la. A cikin hijabul azama shekara 11,000 tasbihi yake subhana alamis sirri wa akhfa. A cikin hijabul minna shekara 10,000 tasbihi yake abinda yake bala subhana rabbiyal a'la. A cikin hijabul rahama tasbihi yake shekara 9,000 abinda yake subhana ra'ufir rahim. A cikin hijabul sa'ada shekara 8,000 tasbihi yake yana cewa subhana man huwa da'im la yazul. A cikin hijabul karama shekara 7,000 tasbihi annabi alaihi salatu wassalam yake yana cewa subhanal alim al hakim. A cikin hijabul manzila shekara 6,000 tasbihi yake yana cewa subhana zil mulkil a'la. A cikin hijabul hidaya shekara 5,000 tasbihi yake yana cewa subhana rabbil arshil azim. A cikin hijabul nubuwa shekara 4,000 tasbihi yake yana cewa subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim. A cikin hijabul rufi'a shekara 3,000 tasbihi yake yana cewa subhanal malikil quddusi. A cikin hijabul ta'a tasbihi yake shekara 2,000 abinda yake faɗa subhanal qadim azali. A cikin hijabul shafa'a shekara 1,000 tasbihi yake yana cewa subhanal malikil ma'bud. Wata rana babban manzon Allah wanda ake kiransa Abbasu dan Abdul Muttalib, mun sha kawo tarjamarsa a cikin karatuka na Faidul Ahmadi, sai dai shi karatu a yanzu kamar aiki ne na jarida. Wanda yake aikin jarida ko talabijin ko rediyo ko na social media, kullum in za ka yi bayani kaka kaddara cewa wai wanda ya ji ka shi yake jin ka yanzu, ba haka ba ne. Wani a lokacin ya fara ma kama ka, wani a lokacin ya fara jin ka. Saboda haka Abbasu dan Abdul Muttalib baffa ne na manzan Allah, kanan baban manzan Allah ne. Saboda haka Abbasu yana son manzan Allah tun ma kafin manzan Allah ya hijira. Kuma idan mutanen Madina sun zo bai'a, Abbasu ne ke rako manzan Allah. Har lokacin da manzan Allah zai hijira ya dawo Madina, Abbasu ne ke sha da mutanen Madina, to kai kun san fa Muhammadu dan dangi ne a garin nan, dan daraja ne, kada fa kun san ba za ku kare shi ba fa ku zo ku bar da shi daga mahaifarsa ku je ba ku kare shi ba. Mutanen Madina su ce a'a Abbas wane mutum, ai mu za mu kare Annabi Muhammadu. To Abbas yake rako manzon Allah, tare da cewar a zuciya ya da manzon Allah, amma a fili har yaƙi yake rago kafirai a to yaƙar Annabi. To wani abu akwai ban mamaki, wanda yake raka Annabi inda za a tattauna a Makka, amma kuma da Annabi ya koma Madina da za a zo a yaƙi manzon Allah a yaƙin Badar, har da Abbasu aka to yana cikin tawagar kafirai. Amma manzon Allah ya san Abbasu yana ƙaunarsa. Abin da ya sa Abbasu ya biyo kafirai saboda kada a yi masa gori, saboda ya zama ya yi wata kariya a zahiri. Shi yasa Allah ya sa ba a kashe shi ba a cikin mutane 70 da aka kashe a Badar. Tunda Allah ya ce wa laqad nasarakum Allahu bi Badarin wa antum azilla. Haƙiƙa Allah ya ba ku nasara a Badar, ko da yake ba ku da yawa. Azilla din ba kaskanci take nufi ba, ba ku da yawa. Saboda sabon manzo Allah su 313 ne, lamba 7 ce ta je yaƙin. 313 lamba 7 ce ta je yaƙin. Kamar yadda adadin mursalina, adadin manzanni 313 ne, lamba 7 ce. Kamar yadda adadin annabawa 124,000 lamba 7 ce. Wani zai ce bai gane lamba 7 ba. Akwai wani ɗan uwana a Kaduna ana kiransa Ahmad Tijani. Mun yi wani karatu a wani gari, yake cewa ya kama ni ya je na lissafin lamba 9, ya ce zan yi bayanin lamba 7. To kai ɗan uwana, in kana gani na yanzu ko nan gaba, abin da ya kira lamba 7 a nan 313, ka kalli lamba 3 ce da 1 da 3, kaga 3 ce ƙwaya biyu a ciki, 3 a tara da 3 6 za ta zama. Saboda haka ɗayan an tara za ta zama 7. Saboda haka kaga annabawa 124,000 a 124 ne, ɗaya a tara da 2 3, a tara da 4 7 za ta dawo. Shine lissafin, shine abin da ake nufi lamba 7. Za ga tana da tajalli da yawa, tana fitowa da yawa a cikin asararu na Ubangiji. Haka ita ma lamba 9 tana ta fitowa da yawa A cikin asararu na Ubangiji, kaga sunayen Allah 99 za a ce ma. To me yasa ba a ce ma 100 ba? Sunansa ma a sama 4,000 ne Allah, amma dai wanda a gaya ma yanzu 100, 100, wato 100 ba ɗaya. To 100 ba ɗaya tara ce guda biyu. In ka tara tara, wannan taran ta 99 ta sunan Allah, tara tara da tara nawa za ta koma ma? 18 za ta koma. Ita kuma 18 da ka kalle ta lamba ɗaya ce da lamba takwas, da ka tara ɗaya da takwas sai ta dawo tara, za ta sake dawo maka. To zan ma dai wani abubuwa ne masu asararai da yawa, da waccan munasaba da bakwai ɗin da munasaba da tara ɗin. Shi sa manzo Allah da ya zo ya rayu shekara 7 annabi a duniya. Duk rayuwar da manzo Allah ya shekara 7 yayi, amma sau tara. Ko annabi sallallahu alaihi wasallama shekara 9 yayi, amma sau 7. Domin tara sau bakwai 63, bakwai sau tara 63. Duk malaman tarihi za su gaya ma shekarun manzo Allah 63. To ai shekara 63, Allah ga wata malam, ni a guri na lamba biyu na kalla, lamba shida ce da lamba uku. Ita ko lamba uku da lamba shida, duk sanda ka tara uku da shida, tara za ta dawo ma. Shi yasa wannan lambar ba ta karyewa, lambar nan ta tara ba ta karyewa. Duk yanda ka buga ta za ta dawo ma ta baka kanta. Ita ce in dai za ka yi sau da ita, ko duk lambar da za ka yi sau tara da ita, ko taran sau kowace lamba za ta dawo ma tara, ko nawa ce, har duniya ta tashi. Kuma har duniya ta tashi a lissafi, lamba tara sau kaza ko lamba kaza sau tara za ta dawo maka ta nuna ma tara ce, sirrin Allah ne a cikinta. Misali tara sau uku nawa ce za ta bayar? 27, ko ba haka ba? Tara sau uku misali, yau dan mutane su fahimci inda aka dosa. Tara sau uku 27 za ta bayar. To 20 sau tiriliyan za ka yi, za ta dawo maka tara. Kuma gaba ɗayan lissafin, gaba ɗayan lissafi tara shi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. In ka jera su, wani kulli shayin khalaqana zawjayn la'allakum tadhakkaruna. Karatun zai mana tsawo, zai mana tsawo. Wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn la'allakum tadhakkarun. Kowane abu yana da abokin haɗinsa. Yanzu idan ka lissafa daga 1 zuwa 9, ai daga 9 an gama. Ka taɓa ganin wata lamba gaba da 9? Babu. Daga 1 ce dai zuwa 9, sai daga ka zero. Shi ko zero wani abu ne wanda tayan mota ce ba lamba. To idan ka ɗauki ɗaya, ina abokiyar haɗinta? Ɗaya abokiyar haɗinta can za ka tafi sai ka haɗa ta ta ƙarshe tara. Kaga kana da 10 kenan, ka samu 10. Ɗaya tara da tara kaga 10. To shi ka dawo farko, nan saura biyu. Abokiyar haɗin biyu in za a yi aure ga ta can takwas, tunda an kori tara tun ɗazu da ɗaya. Kaga abokiyar haɗin auren biyu takwas ce, kaga ga ta can, kaga nan. Saboda inna Allah a watan tara aka yi shi, shi ne Ramadan. Shi Ramadan watan tara ne. In ka ɗauki Al-Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Sani, Jumadal Ula, Jumadal Sani, Rajab, Sha'ban, Ramadan, watan tara ne. Saboda shi Alƙur'anin sai dai a saukar da shi a watan tara, saboda Lailatul Qadr tara ce. Lailatul Qadr tara ce, saboda a daren 27 ittifaqan Abdullahi dan Abbas zai ce a nema, saboda Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadri, wato lanjaye da ya da lanjaye da takuri lailatu, sai alqadari alif lam qafun dalun ra'un. Kaga alqadaru harfan biyar ne, lailatu huɗu ne, tara ce. To sau uku Allah ya faɗa, inna anzalallahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadri, lailatul qadri tara Allah ya faɗa sau uku, ta zama 27. To in kana neman lailatul qadri, tara a daren 27 din, saboda asararai na alqur'ani. To saboda haka shi Abbasu kama shi aka yi a cikin fursunonin yaƙi a gurguje, saboda haka ya zo ya fanshi kansa, ya ce ba shi da kuɗi. A ƙarshe dai manzo Allah ya ce a'a baffa na wallahi ka baro kuɗi a gida. Sanda za a fito yaƙin nan a tukunya fa ka aje kuɗin ka kace ka gaya Ummul Fadl kai da ita a ɗaki, kace in kun dawo to in kun ku dawo ba kuɗin nan ai wasu fadl hidima. Sai ce to ashhadu Allah ilaha illallah, dan ba wanda muka yi wannan magana da shi daga ni sai matata, waye gaya maka Allah? Aka yi musulunta. To shine Abbasu wanda yake ban annabi. Baitoci ne wannan muƙarrarai, abinda ake kira muƙarrarai a sunnar annabi, abinda annabi ya tabbatar shine ya yabi annabi sallallahu alaihi wasallam. Alamar ɗaya da sakin linzami insha Allah. Yace min qabli a kafin halitta ka tsarkaka cikin inuwoyi a cikin ma'ajiya lokacin da ake dan fara ganye, ka sauka a garuruwa, a kai ba bayyanannen mutum ba, ba tsoka ba, ba gudan jini ba, bari dai abin tsarkakewa ne. Kawo jirgin na annabi Nuhu a lokacin da tsufa ne ci duniya, ka gangara cikin wutar annabi Ibrahim, kana ɓoye gashi baka ƙonewa a ciki, wato yana tsaron annabi Ibrahim kenan. Ana ciro ka daga zazanni na mazaje zuwa mahaifa ta mataye, idan wata halitta ta wuce sai ka bayyana cikin sabon zubi. Har da Allah ta taro ka a gidan wata mace da ake kiranta Khindifa matar Iliyasu, ana jin sautin tasbihin ka a jikinta. Lokacin da aka haife ka ƙasa ta yi haske, sasanni sun yi haske da hasken ka. Mu ta cikin wannan tafarki, ta cikin hasken shari'a muke neman haske. Wani mai yabo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya zababban kasantattu kafin kirkirar annabi Adamu, tun kaunu tana rufe. Yanzu wani abin halitta zai nufin ya yabe ka bayan ku Allah ya yabe ka? Shehul Islam ya ce ni ma sai na yabi manzon Allah a nan. Na ce har abada bakuna suna tashin kanshi da yabanka, ya fiye yan wanda mala'ika Jibril yake kai kawai zuwa gare shi. Ya zababban kasantattu kafin kasancewa kasantattu, kai kaɗa ne hakika an rasar maka da kini. Ta ina za a samu sa'an annabi ko kinan annabi bayan tun azal Allah ya nufa ɗaukarsa? Shine badaɗin Allah, shine mai zance da Allah, shine ruhin Allah, Allah na tsarkakakke wanda ya kaɗe ta da ɗaukaka. Shine mai bishara, shine mai gargaɗi, shine ruhin wannan kasantattu. Mamakin ɗaukakar manzan Allah, mamakin tsarkinsa. Shine mai kawo ɗauki, shine mai karamci, bai wanda yake da ita gyaruwar wannan halitta, shine wadatuwar halitta. Ya yawaita da yawa gajimare ma an shayar da shi ruwa a dalilin fuskar manzan Allah. Zababban kasantattu ne kuma taskar halitta, shari'a halitta. Shi manzan Allah wajen shari'a farin wata ne, wajen ainihin dagewa a fagen yaƙi zaki ne, wajen baiwa kogi ne. Manzo Allah gaba da haka yake, inji Shehul Islami. Ai idan ana magana manzo Allah ba a magana wani farin wata ko zaki ko kogi, shi annabi duka ne, waɗancan ko wani ɓangare ne. Saboda haka mai balaga idan yana so kurewan annabi ba abin da ya samu sai kaɗan a cikin kaɗan, domin ba wanda ya san hakikanin manzo Allah ce Allah. Ya zababban kasantattu, yau ga wani bawa a cikin farfajiyar ku, shine Barhama, a cece cikin abin da ya roro wa kansa, a fitar da shi daga cikin daren jahilci, a yau ta baiwa gare shi saboda ya rabauta cikin abin da yake so. Tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzo Allah da alayansa da sahabbai. Matukar mai kira ya ce ya zababban wanda mala'ika Jibril yake zuwa gare shi. Shehul Islam ya yi salatul fatiha nan. محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. An rawaita cewa annabi alaihi salatu wassalam ya ce farkon abin da Allah ya halitta haskensa, daga haskensa ne Allah ya halicci komai. Hadisi daga Sayyidina Umar dan Khattabi, Allah ya kare yadda gare shi, yace wata rana manzo Allah yana magana da ni, yace ya Umar, ka san ni ko waye? Ni ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci haske na kafin komai. Wannan haske ya sujada ga Allah shekara 700 a sujada. Farkon abin da ya sujada ga Allah haske na. Nasin Qur'ani ya yi ishara da wannan, saboda Allah ce kul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina, fa ana awwalul abidina, ni ne farkon masu bauta. An fassara wannan aya da wannan fassara, duk da yake tana da fassarori mabambanta da yawa a cikin littattafan tafsiri, amma dai an fassara ta da cewa awwalul abidina rasulullahi, awwalul abidin ne farkon abin da ya sujada ga Allah haske na. Manzo Allah ya ce ba dan alfahari na gaya ma wannan ba, ya Umaru, ka san ni ko waye? Ni ne wanda Allah ya halicci al'arshi daga haske na, kursi daga haske na, lawul mahfuz daga haske na, alƙalami na kudura daga haske na, hasken maganai daga haske na, hasken da yake hankula na kan halitta daga haske na, hasken da yake cikin zukatan mumine na ma'arfa daga haske na. Ba dan alfahari na faɗi wannan ba.
Shi manzon Allah babban alfaharinsa ka kira shi bawan Allah. Ya ce ya Umar, ka san ni kowa ni ne wanda saboda dalili na Allah ya tattara annabawa da manzanni, ya ce za su dinga ba da labarin zuwa na, kuma idan na zo za su imani da ni. Allah ya gaya wa annabawa wannan. Ko ma cikin suratu Ali Imrana aya ta 81 zuwa aya ta 82 da Allah ya tattara annabawa manzanni, ya ce in manzan Allah ya zo same ku za ku zama sahabbansa, suka ce eh. Sai Allah ya ce to ku shaida ina daga masu shaidawa, zababbiyar halitta ta shine annabi Muhammadu. Duk wanda ya juya baya to ya kangare, su ka annaba ba za su kangare ba. Bari ka ji hadisi daga Sayyidina Jabiru dan Abdullah. Wata rana Sayyidina Jabiru dan Abdullah yana tare da manzon Allah, ya kalli manzon Allah, ya kalli manzon Allah, ya ce Rasulullah, ina da tambaya. Manzon Allah ya ce me tambaye ka? Ya ce Rasulullah, na ba da fansar babata da babana, a bani labarin farkon abin da Allah ya halitta. Sai manzon Allah ya ce ya Jabiru, hakika Allah ya halicci hasken annabin ka tun kafin ya halicci komai. Sannan wannan haske dinga kewayawa a gudunar Allah. A wannan yanayi ba a maganar lokaci ko lawul mahfuzu ko alƙalami ko aljanna ko wuta ko wani mala'ika ko sama ko ƙasa ko wata rana ko wata ko wani aljani ko mutum. Allah tabaraka wa ta'ala da ya so ya halicci halitta sai kasa wannan haske na manzan Allah gida huɗu, in ji manzan Allah. A kasan farko sai ya halicci alƙalamin ƙudura, na biyu ya halicci lawul mahfuzu, na uku ya halicci al'arshi. Sai ya sake raba raguwar ƙarshe na gida huɗu. A na farko ya halicci mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi, na biyu ya halicci kursi, na uku ya halicci ragowar mala'iku. Ya sake raba ragowar ƙarshe gida huɗu, ya halicci sammai a kaso na farko, a kaso na biyu ya halicci ƙasai, a kaso na uku ya halicci aljanna da wuta. Ya sake raba ragowar ƙarshe gida huɗu. A na farko ya halicci hasken maganai na muminai, a na biyu ya halicci hasken zukatansu shine ma'arifa, a na uku ya halicci hasken ɗebe kewa, ita ce kalmar nan ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Maulana Mushawar Islami wasu Arifa Lanami ya ce ni ma sai ne ya bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da waɗannan baitoci. Na ce dukkan salati da salimi daga dukkan da ɓangare su tabbata ga wannan abin zaɓi wanda Allah ya zaɓe shi daga jama'a farare. Shehul Islam ya yi salatul fatiha nan.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق
ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
والحمد لله رب العالمين.
Yayin da Allah ya nufin zai halicci annabi Adamu baban mutane, shine wato Adamu kakan talikai, in ji Hausawa kenan. Adamu kakan talikai. To haka dai aka saba a tafi a hakan. Ka san ana cewa taliki, taliki wato a tafi a haka a Hausa, amma an ɗora a wazanin Larabci akwai matsala. An ɗora abin a wazanin Larabci yawa, amma dai tunda taliki ai khaliki yake nufi, ma'auni ne na fa'ilu. Ai asalin Allah shine fa'ilu, domin shine khaliqu, su ka halittu su ne makhluqu, tsakanin fa'ilu ne da mafa'ulu. Amma dai a barwa Hausawa kayan su tunda ya riga ya zama intishari, Allah ma ya san ba haka suke nufin ba, ko kuwa a nema musu mafita. Yauwa, a nema musu mafita. Saboda haka da Allah ya nufin halittar annabi Adamu, sai ya nufin ya samar wa annabi Adamu girma, domin Allah ya halicci annabi Adamu da tafin ƙudurarsa, kuma ya busa wa annabi Adamu rai, sai ya sanya wannan haske na manzan Allah a bayan annabi Adamu, kuma ya umarci mala'iku su yi sujjada ga annabi Adamu. Asalin sujjadar annabi Muhammadu ake gaisarwa, tunda Alƙur'ani ya kawo wannan. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha ma yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun wa 'allama adama al-asma'a kullaha thumma aradahum 'ala al-mala'ikati faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wannan kissa ta tabbatar da cewa a mala'iku sun yi sujjada ga annabi Adamu saboda ya sanar da sunaye, amma hakikata lamar hasken manzon Allah ne. Mala'iku suka tsaya sau sau a bayan annabi Adamu suna kallon hasken manzon Allah. Annabi Adamu ya ce da Ubangiji, ya Ubangiji, waɗannan mala'iku da suke bayana suke sau sau, wace hikima ce ta sa suke kallon bayana? Sai Allah ya ce suna kallon hasken manzon Allah ne, annabi Muhammadu, wanda zaka fitar da shi daga tsatsonka, Kuma shine zai zama annabin ƙarshen zamani. Saboda haka Annabi Adamu ya ce to Ubangiji, ina neman alfarmar a damun da wannan haske inda mala'iku za su dinga gaba da gaba da ni, ba sai sun juya mun baya ba. Sai Allah ya ciro wannan haske ya sanya shi a goshin Annabi Adamu. Wannan haske yana yin kyalkyali kamar rana, kamar wata. Annabi Adamu yana kallon mala'iku, mala'iku suna kallon sa. Sai ce ya Ubangiji, ina roƙon alfarmar a sa mun wannan hasken a gabar da zan dinga ganin sa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ciro wannan haske ya sanya shi a ɗan yatsa manuni wanda ake kiransa sababa ko almusabbiha. An kira shi sababa saboda yana sababa rigima, saboda wannan ɗan yatsan a cikin sa rigimar ɗan adam take. Duk abin da aka bata ɗan adam rai da shi, wannan hannun zai nuna kaga kaga. To wannan ƙarfin ɗan adam yana ciki ne sababa ko kuma musabbiha wanda ake tasbihi da shi. Saboda haka annabi Adam yana tasbihi, wannan haske na jikin ɗan yatsa yana tasbihi. Saboda haka Annabi Adam sai yake tambayar Ubangiji, ya Ubangiji, akwai ragowar wasu hasaken bayan wannan? Sallah ya ce akwai ragowar hasaken sahabbansa, wato al-khulafa'ul arba'a kenan, al-khulafa'ur rashidun. Sai annabi Adam ya roki alfarma a sa masa ragowar waɗannan hasake. Aka sanya hasken sayyidina Abubakar a ɗan yatsan tsakiya, Sayyidina Umar a ɗan yatsa na kusa da ɗan ƙuru, hasken Sayyidina Usman a ɗan yatsa ɗan ƙuru, hasken Sayyidina Aliyu a babban ɗan yatsa. Shehul Islam ya yi salatul fatiha nan.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما
سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sannan wannan haske bai gushe ba, ana ciro shi daga zazanni na mazaje tsarkaka tun daga Annabi Adamu zuwa Annabi Shisu zuwa Annabi Idrisu zuwa Annabi Ibrahim badadin Allah zuwa Annabi Ismaila zuwa tsarkakan mahaifa. Babu wata mace da za a ce hasken manzo Allah ya biyo ta mahaifar ta ce ta taba zina, ko kuma wani uba wanda za a ce hasken manzo Allah ya biyo ta zan sa ce yayi zina. Abdullahi dan Abbas ya ce ya kidaya iyaye na manzo Allah da kakanni daga Annabi Adamu zuwa Abdullahi, daga Nana Hawwa zuwa sai da Amina, iyaye 500 ya kidaya, ba samu wata fasika ba ko wani fasiki. Saboda Allah ya ce allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidin. Shi yasa annabi ya ce ni kama aiko ni daga cikin tsarkakan 'ya'yan Annabi Adamu zamani bayan zamani, babu wani family da zai rabu gida biyu, wato dangi ya rabu gida biyu, sai na kasance daga cikin mafiya tsarki. Imamul Busiri ya yabi manzo Allah da baitoci ga su, yake cewa baka gushe ba daga cikin ɓoyayyen halittu, ana zaɓa ma iyaye maza da iyaye mata. Babu wani zamani na wucewar annabawa manzanni sai sun ba da labarin zuwanka ga al'ummarsu. Shehul Islam ya salatu fatiha nan.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما
ما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Hadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi nufin bayyanar jikin manzo Allah. Wata rana mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin bacci a farfajiyar harami, sai mafarki da wasu sarƙoƙi guda huɗu suna fita daga gare shi. Ɗaya sarƙa fara a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya ta tinkare da sama, ɗaya kuma ta zama koriyar bishiya mai ganye lib-lib. Halittun sama da ƙasa suna jin inuwa da wannan bishiya. Da gari ya waye sai shi mahaifin manzo Allah Abdullahi dan Abdul Muttalib yake tambaya masu fassara mafarki dangane da fassara mafarkinsa. Sai suka ce da shi, gaskiyar fassara mafarkinka, kai ne zaka haifi annabi da ya zama annabin ƙarshen zamani wanda halittun sama da ƙasa za su sallama masa. Saboda haka da Allah Tabaraka wa ta'ala ya so a mahaifin manzo Allah ya aure, sai Allah ya juya zuciyar mahaifin manzo Allah kan ya nemi aure. Bayan kyakkyawan mataye masu dukiya sun nemi aurensa, bai aure su ba saboda jamalar take tare da shi ta manzo Allah. Ya inganta akwai wata Bayahudiya ta san Attaura ƙwarai da gaske, ta san siffar manzo Allah, ta so mahaifin manzo Allah wai ya lalata da ita, domin ta ce ka zo ka lalata da ni zan baka raƙuma 100. Ya ce a'a, ni dan aikata zina gara na mutu. Halal wato ba gagara te ba, zan ci gaba da bayyano inda halal take. Ɗa yana kare mutuncinsa da addininsa. Ana nan ana nan, wata rana mahaifin manzo Allah sai ya gaya mahaifiyarsa, ya ce ki nema min ya wadda take ma'abociyar daraja da dangi maɗaukaki a cikin Qurayshawa, Ta ce Allah ya ma albarka. Sai aka nemi sai da Amina ake wannan aure, aka ɗau cikin manzon Allah a cikin watan Rajab. Ga hadisi na Salu dan Abdullahi a Tusari, Allah ƙara yarda gare shi. Ya ce yayin da Allah tabaraka wa ta'ala ya nufin ya halicci hasken Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin Sayyida Amina a cikin daren Juma'a ne a watan Rajab, Allah ya umarci mala'ika Ridwani mai gadin aljanna cewa ya buɗe aljannar Firdausi. Mai kira ya kira a sama da ƙasa yana cewa ku saurara, hakika haske abin taskacewa wanda annabi mai shiryawa yake ciki yau ya tabbata cikin daren nan a cikin Sayyida Amina, kuma a cikin ta halittarsa za ta cika, zai fito yana mai bishara da gargaɗi. An karɓa hadisi daga Kabul Labar, Allah kare yadda gare shi, cewa an yi kira a sama da duk faɗin sama da ƙasa da dukkanin wato gurare na ƙasa cewa hakika hasken nan abin goyewa wanda manzo Allah yake cikin sa a cikin daren nan ya tabbata ga Sayyida Amina, kuma aljanna ta tabbata gare ta. Sai ga shi an waye gari duk kuma gumaka na duniya sun faffaɗi sun kikkife saboda annabi yana cikin mahaifiyarsa. Da Larabawa Qurayshawa suna cikin yunwa da fari, sai arziki ya zo musu kowane ɓangare, suka ce kai wannan shekarar fatahi ce, ma'ana shekarar walwala. Ga hadisi daga Abdullahi dan Abbasu, Allah ya ƙara yadda gare shi, Allah ya ƙara yadda gare su. Abdullahi dan Abbasu, wato Abdullahi da Abbasu kenan, cewa ya kasance daga cikin alamun ɗaukan cikin sai da Amina da ce da manzan Allah, kowace dabba a cikin gidan Qurayshawa sai da ta rantse da Allah take gaya wa 'yar uwarta dabba cewa an ɗau ciki da shugaban duniya, fitilan mutanen duniya. Babu wani gado daga gadajen masu mulki a wannan zamani na super power na duniya sai da gadon ya kare. Dabbobin gabas suka yi yamma suna bishara, na yamma suka yi gabas, na kudu suka yi arewa, na arewa suka yi kudu suna bishara. Hakanan dabbobin daji, hakanan halittun cikin ruwa, duk suka dinga yin murna. Haka kowane wata da annabi yake ciki sai an yi kira a sama ana cewa ku yi farin ciki da bayyanar baban Kasim mai gamammiyar albarka, manzon Allah kenan. An karɓa daga sashin malamai sai da Amina, Allah ƙara yadda gare ta, ta ba da labari cewa yayin da ta ciki da manzan Allah ta ga wani mutum mai kyakkyawar fuska cikin dare kenan, wato ta yi mafarki a cikin watan Rajab da aka ɗau cikin manzan Allah, ta ga wani mutum mai kyakkyawar fuska mai daɗin ƙanshi ya shigo wurin ta yana cewa lalai da kai ya Muhammadu. Ta ce a na ce kai waye? Sai ya ce ni ne Adamu baban mutane. Na ce to me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, kin ɗau ciki da shugaban mutane, alfaharin Larabawan Bani Rabi'a da Bani Mubar. Sai da Amina ta ce a wata na biyu wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa mun ce tabbata gare ka ya manzan Allah. Na ce da shi kai waye? Sai ya ce ni ne shi su. Na ce to me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da ma'abocin Alkur'ani da hadisi. A wata na uku kuwa wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa amince tabbata gare ka ya annabin Allah. Sai na ce to kai waye? Sai ya ce ni ne Idrisu. Na ce to me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da annabi jagora. A cikin wata na huɗu kuwa wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa aminci ya tabbata gare ka ya masoyin Allah, manzo Allah kenan. Sai na ce kai kuma waye? Ce ni ne Nuhu. Na ce to me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da ma'abocin nasarori da buɗe-buɗe. A wata na biyar wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa mun ce ya tabbata gare ka ya zaɓa biyar halittar Allah. Na ce to kai waye? Sai ya ce ni ne Hudu. Na ce to me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da ma'abocin ceto mai girma a ranar firgita kafirai, rahama ga muminai. A wata na shida wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa aminci ya tabbata gare ka ya rahamar Allah. Na ce to kai kuma kai waye? Ya ce ni ne Ibrahim badaɗin Allah. Na ce to me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da annabi maɗaukaki. A wata na bakwai wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa aminci ya tabbata gare ka ya kai wanda Allah ya zaɓa. Na ce kai waye wannan? Ya ce ni ne Ismailu wanda aka fashe shi da babban yanka ɗin nan. Na ce me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da annabi mai rinjaye kyakkyawa. A wata na takwas wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa amince ya tabbata gare ka ya zaɓa biyar halittar Allah. Na ce kai waye? Ya ce ni ne Musa ɗan Imran. Na ce me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, kin ɗau ciki da wanda za a saukar da Alƙur'ani. A wata na tara shine Rabiul Awwal da ya gabata wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa amince tabbata gare ka ya cika makin manzannin Allah, hakika kusatuwa ta kusata gare ka. Na ce to kai waye? Sai ce ni ne Isa ɗan Maryam. Na ce to me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, kin ɗau ciki da annabi abin girmamawa, manzo abin kamba darajojinsa. Salatul Fati.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق
خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ibn Ishaq ya rawaita hadisi cewa sai da Amina ta ce ita bata gane ta ɗau ciki ba, bata ji wani laulayi ko irin marmari da mata suke ji ba, kawai dai ta gabata yin al'ada. Kuma wata rana tsakanin bacci da faɗaki, abinda malamai suke kira waƙiya, sai ta gona mutum ya zo yana cewa shin kin san kin ɗau ciki kuwa? Sannan bai sake zuwa ba wannan mutum sai da haihuwa ta kusa na sake ganin sa, ya zo yana cewa in na haife shi in ce ina neman Allah ɗaya ya tsare shi daga sharrin mai hasada, sannan sa masa suna Muhammadu. Yana daga cikin girmamawa da Allah yau manzan Allah. A shekarar da aka ɗau cikin manzan Allah ba ɗau ciki da ya mace ba, kuma ba a yi ɓarin kowane ɗa namiji ba, duk aka haifi ‘ya'ya maza saboda girmamawa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai da Amina ta faɗa cewa ta ciki da manzan Allah a cikin daren Juma'a a watan Rajab, kamar yadda karatu ya gabata, ba wani gida a Makka sai da haske ya shiga. A farkon dare daga cikin watannin da aka ɗau ciki da manzan Allah, dukkanin wato kasantattu sai suka cika da bishara a farkon dare, wato ginin Kisra ya girgiza. A wata na biyu sai ainihin kasantattu suka cika da bishara. A wata na uku sai ƙoramar Sawata ta tsaya cak ta daina gudana. A wata na huɗu sirrika na ɓoye suka bayyana ga Sayyida Amina. A wata na biyar kuma ƙoramar Sawata sai ta kafe karkaf. A wata na biyar wutan nan ta Farisa da ake bautawa shekara 1000 ba mutuwa sai ta mutu. A wata na bakwai sai manya-manyan katangun Kisra suka zazzage, kambin kansa na sarauta sai ya faɗi. A wata na takwas ya shiga cikin babban bakin ciki shi sarkin Kisra ya damu, sai ke tambayar malaman Yahudawa da bokaye, yaya mai labari? Suka ce kai, haihuwar ɗan Adnana ce ta kusa, kuma dama yana da alama a cikin Attaura da Injila da Zabura da littattafan da aka saukarwa annabawan farko. Haka dai suka gaya masa, kuma shi za a sauko da Alƙur'ani. A farkon dare a cikin wata na tara, shine Rabiul Awwal, watan da aka yi manzo Allah, kaga haihuwar manzo Allah ta kusa kenan. Saboda haka sai farin ciki ya tabbata ga Sayyida Amina da dukkanin murna. A dare na biyu sai aka bata bishara da samun burinta. A dare na uku aka ce da ita kin ɗau ciki da wanda zai tashi da godiyanmu da kirari a gare mu. A dare na huɗu sai ta ji turbihin mala'iku a sama. A dare na biyar sai ta ga Annabi Ibrahim da ya sake dawowa gare ta cikin bacci, yana ki farin ciki ya Amina da wannan annabi maɗaukaki mabocin daraja da ɗaukaka. A dare na shida sai dukkanin farin ciki ya cika ga Sayyida Amina, wannan farin ciki bai yanke ba kuma bai yi rauni ba. A dare na bakwai sai hasken yarda ya sauka ga Sayyida Amina. A dare na takwas sai ta ji harshe na farin ciki yana kira yana cewa ya Amina, hakika haihuwar hasken haske ta kusata, hakika haihuwar watan watanni ta kusata. A dare na takwas sai arzikinta ya bayyana gare ta. A dare na tara sai ainihin wadatuwa ta lulluɓe ta. A dare na 10 ta ji amo na mala'iku, wato sauti kenan, suna godiya da kirari ga ubangijinsu. A dare na 11 ta ji ba ta cikin wata wahala da gajiya. A dare na 12 sai ta ji alamar naƙuda tana so ta kama ta, za ta fi manzan Allah. Salatul Fati.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك
المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yayin da naƙuda ta zo sai da Amina ta kaɗa ce a gida, sai ta ga wani tsuntsu fari ya zo ya shafi kirjinta, sai tsoronta ya riga ya tafi. Sai aka zo mata da wani abin sha fari, sai ta ɗauka ta sha, sai haske maɗaukaki ya suka gare ta. Sai ta ga wasu mataye dogwaye sun zo sun kewaye ta, sun zara mata ido. Sai ta ce a to ai ni ban san ku ba, daga ina kuka sani? Sai dai ta ce ni ce Asiya, wannan mumina wanda Allah ya gina mata gida a cikin aljanna, matar Fir'auna kenan. Ɗaya kuma na Maryam ce, rago kuma hurul in ne sun zo karɓar manzon Allah. Sai da Amina sai ta ga wani dibaji fari abin shimfiɗa ne, an shimfiɗa shi tsakanin sama da ƙasa. Sai ta ga wasu mazaje masu kyakkyawar farar shiga, mala'iku ne suke shiga da kamar su. Saboda haka waɗannan mala'iku akwai kofina na azurfa a hannunsu. Sai ta ga wani garke na tsuntsaye sun zo sun lulluɓe ɗakinta, bakunan tsuntsaye na zuma da fuka-fukansu na yaƙutu. Sai ta ga gabacin duniya da yammacin duniya. Sai da Amina sai ta ga tutoci guda uku ababen kafawa, ɗaya tuta a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya kan Ka'aba. Sai naƙuda ta kama ta, sai ta haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku tashi saboda girmamawa ga manzo Allah wanda halitta suke girmama shi. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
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 Assalamu alayka ya ainul haqqi allati tatajalla minha urushul haqa'iq.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya habiballah.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya safwatallah.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya rahmatullah.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya martabatan jami'atan lil asma'i was sifat.
Sallallahu alaihi wa ala
يا من فاتيته لبديع الإيجاد براءة السيلان.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من خاتميته براءة المكتم والكمال.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك أيها الحجاب الأعظم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا عين المعارف الأقوم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نور عرش الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نور عيون الإنسان.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا إنسان العيون.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا خاتم النبيين والمرسلين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا سيد ولد آدم ولا فخر. السلام عليك يا سيدنا محمد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من خطب بأنك لعلى خلق عظيم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الرحمة والرحيم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا جمال مملكة الرحمن.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نور السماوات والأرضين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الباب والمفتاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الراحة والنجاة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا ثاني سنين الوجود.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا معدن الأنوار والأسرار.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا أول بارز التجليات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك مفرج الكروب.
صلى الله وسلم.
السلام عليك يا صاحب اللواء.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا حياة الأرواح والأشباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صاحب التشكلات الباهرات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك أيها الدرة البيضاء.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا قلوب الوجود وروح العارفين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الاسم والفعل والحرف.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا والدا وما ولد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا علم الرشد والفلاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو المشكاة والمصباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من حبه هو الدين والسلام.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نبي الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا ولي الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا شفيع يوم المحشر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا خير المرسلين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الكفاية الكفاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الولاية الولاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
النصرة النصرة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
هذه هدية منا إليك يا رسول الله. Mun yanda aka ba mu 10:30, yanzu 11:30 da minti 1 tal a sama. Mun hattama a cikin awa ɗaya, duk da an yi jawabai kafin a fara. A wannan guri na bigiran tsayawa guri ne na istijaba, kamar yadda kullum ana faɗa. Kullum muna ganin albarkar haka. Jiya da yawa 'yan nan sun je da wano sun ga irin arzikin da Allah yake baiwa masu manzo Allah. Ba wani abu ne da farfe ba, kuma hanyar zaman lafiya daman bin tafarkin manzon Allah ne. Sabilu salamin fi iktifa'i siratihi huwa babu lil maula wa laysa siwahu. Hanyar zaman lafiya bin manzon Allah. Saboda haka kowa ya shiga cikin addu'a, maza da mata, yara da manya, da duk wanda yake ji. Kai ma daga duk inda kake kallon mu a yanzu dan uwa, ka miƙe ka roƙi Allah, Allah zai biya ma muradin ka alfarman manzon Allah. Allah ya shiga cikin lamarin mu, Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah da dukkanin sabon manzon Allah da ƴaƴayensa da jikokinsa. Allah ya raba mu da santsan rayuwa, Allah ya raba mu da santsan addini. Waɗannan fitintunu da suke tasowa Allah ya mana maganinsa. Waɗannan musamman yanzu da wannan rashin lafiya da aka samu matsalar ta duniya take motsa, Allah ya mana maganinta. Allah ya mana maganinta.
Ya Rasulullah, mun yi tawassuli da kai a isar mana duk masu yi wa addinin musulunci da al'ummar manzon Allah kutun gwila, Allah ya mana maganin su. Allah ba mu da ƙarfi sai ƙarfinka. Allah ba mu da ƙarfi sai ƙarfinka. Mun yi riko da babbar ƙofarka manzon Allah. Allah ka isar mana duk abin da zai cutar da mu, Allah ya mana maganin sa. Shi wannan matashi da waɗanda suke taimaka masa Isma'ila, Allah ya saka masa da alheri. Waɗanda duk suka zo nan wuri, Allah ya biya kowa bukatunsa. Shi Ismail da family, wato dangin, tun daga Alhaji mai tsoro ko ban manta ba yi, Allah ya tafiyar da tsoro gare shi da dukkanin zirgo'insa da duk ma waɗanda suka halarci wannan guri, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kuma Allah ya maimaita mana irin wannan zama da ake. Hakika wannan nahiya ta karamar hukumar Ungogo, mu babu abin da zamu ce sai alhamdulillah, sai alhamdulillah, domin nahiya ce wadda ake ta maimaita maulidi. Shi ko maulidi manzan Allah ake faɗa, wanda ma da ba sa yi suna da ja. Mu muna samun kyakkyawan shaida daga gare su. Kullum waya suke mana suna cewa da ba san maulidi aka yake ba. Wallahi kullum waya daga ƙasashen duniya, saboda yanzu duniya ta zama guri ɗaya. Duniya guri ɗaya ne a yanzu, sai dai sharaɗin ka bai cika ba. Shi yasa idan mun yi karatu ko da safe ko da rana ko a gida ko a nesa, sai mu ce malam abin da ba gane ba ga lambar waya nan. Kuma yanzu ma malam mai sauraron mu ga lambar waya nan, abin da ba gane ba bugo ta ba mu 07036232721. Ba a gari a kusa da gida. Abin da duk ba gane ba taɓa mu, za mu baka amsa gwargwadon abin da muka fahimta. Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara mana sairi, Allah ya ƙara albarka. Mai gari Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ji kan magabata. Saboda ni bana manta da wannan gida, gida ne na iyayenmu, musamman mahaifina amini ne gare su, musamman Alhaji Ibrahim Baban Dada da sauran mai gari din, akwai alaka mai ƙarfi. Bana mantawa a cikin tarihi duk lokacin da mahaifina ya ƙone sayan goro, Alhaji Usman shi ke ɗana na a babur, bana manta. Eh, Alhaji Usman duk sanda na zo sai ya ɗana na a babur. Bana manta da wani Alhaji Usman yana ɗana na a babur, da ya ganni sai ya ɗauke ni akan baburinsa. Duk da yake ya gama da waƙoƙi an tunga sassace masa babura a wasu lokuta, amma dai da ya ganni sai ya ɗana ni. To Alhaji Usman na gode. Yanzu ga Alhaji Mudi shugabanmu, zan miƙa ga shi Musulun kuma ya bashi ya mana addu'a zai ma albarkacin bakin su.
Alhamdulillah, ya saka da kai mana, Allah ƙara jagoranci, Allah ƙara lafiya, Allah ƙara taraki, Allah jikan magabatanmu, Allah ƙara mana albarka, Allah ƙara mana soyayyar annabi. Alhamdulillah, Fatiha, salatul Fatiha. خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Za ka ta mai unguwa zai magana insha Allah.
Assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ina miƙa godiya ta ga ainihin malaman da suka halarci wannan maulidi mai albarka, musamman shi Malam Aminu da 'yan tawagarsa. Ina musu fatan Allah ya sauke su lafiya, Allah ya kai su gidajen su lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.